Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 31. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a kullum. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wayarsa ya ajiye a kan miro ya ƙaraso dab yana kallonta, ta yi masa kyau sosai, duk da dama ba ta son cika kwalliya, amma sosai idan ta yi tana burge shi. Hannu ya sa a hankali ya kamo nata cikin nashi, a kullum hannun cikin jan ƙunshi yake. Ya ɗan murza kaɗan yana shafawa sai da ta ji tsigar jikinta ya motsa ya ce, "Magana nake miki kika juya min baya ko?" Sam ba ta so ya yi mata tsawa sai ta daure ta jiyo suna haɗe ido. Ta sake mishi wani irin sassanyen kuka mai kashe jiki. Ya gaji sosai amma bai san sanda ya jawo ta jikin shi ba ya ce, "To yi haƙuri ki faɗa min me ya same ki? Kun yi rigimar taki da kuka saba ko? Ba na ce ki fita harkanta ba, to me ya kai ki?" A dame ya faɗa. Cikin shekar kuka ta ce a afa babu komai ya daɗa matsota daga ji, ta san baya jin daɗin kukan nata. Sauke muryarsa ya yi cike da ladabin lallashi ya ce, "To me?" Ta ɗan turo baki ta ce, "To kawai na gaji ne, ai ka ce za a kai ni makaranta kuma ni kullum kenan a gida a ɗaki. Ko Hajiya ma ta ce kar su Mufida su sake zuwan min da yawa. To ni ya zan yi?" Ta ɗan sake maƙale hawayenta tana ɓoye asalin dalilinta na jin haushi. Ya ce shi ne dalilin naki kin tabbata? Lafiya ta a jikinsa ta shiru abinta. Shi duk ya fahimce ta amma mamakin yadda take ƙoƙarin nuna ita ta fara girma tana ɓoye magana a hakan yake dubanta. Ai ya san ta san ya ga abin da ya faru yanzu kuma ya sake tambaya. Taɓa baki yayi ya ce kin ga na gaji da shagwaɓan nan naki. Na ɗauka ma wani abu ne. Ya yi ƙaramin furzar da iska ya miƙe tsaye. Tashi ki biyo ni ya faɗa yana kallon tsakar idanunta. Ya ce zan bar ki a nan ta zo ta same ki ku ci gaba. Ba musu ta miƙe ta shiga bin bayansa. Nimra da ke jigilan je ka dawo a nan har ta je ɗakinsa ta ga baya nan. Faisal ne ya shigo da ƙaramin trolley ɗin shi. Gashi ba ta so ta je ɗakin Banafsha ta san ba ta aikata daidai ba. Daga korido ɗin ta tsaya ta san daga nan za ta kalli ƙofar ɗakin. Hakan kuwa ta shagala ta sake-sake mai tattare da baƙin kishi. Har suka wuce ba ta lura da kyau ba wulgawarsu kawai ta gani a fujajen ta biyo bayansu. Shi ko yana shiga da ita ya sanya ma door ɗin security double tap lock yadda ko an buga ma ba zai ji ba. Ita kan Banafsha zama ta yi gefen gadon shi. A yadda ya bar ɗakin haka ya zo ya same ta har sai da ta ɗan ji kunyar yanayin amma bai damu ba. Wanka ya yi ƙoƙarin faɗawa bai takura ta ba. A nan kuma Nimra ta gaji da kira da bugu har ta koma side ɗinta tana je ka dawo hankalinta a tashi. Ita gaba ɗaya tunaninta ya za a yi ya kai ta ɗakin shi, ai an ce masa kar ya taɓa ta, ko za ta kira Aminu ta haɗa masa munafunci. Wani zuciyan ya ce mata no sam ba ta so a yi mai wani abu, bari ya jawo shi da ita shegiyar yarinyar nan za ta ƙara. A haka ta yi tunanin ko da sannu ta ƙi nuna da ta zubar mata da abinci don Mohan ya gani. Kiran Jamila ta dake ta kirawo ta cika dam da ita.
Ita kuwa Banafshan ganin ya daɗe bai fito ba, ya sa ta ɗan fara kintsa wajen tana ajiye masa komai a mazauninsa. Ta kimsa komai sai da ya rage da agogon da ya cire ne da wayarsa a gefe. Da yake irin nata ne sai ta ɗauka ta ɗan lime a kan gadon nashi. Ta buɗe ta shiga latsa wayar. Gallery ta shiga tana kallon hotuna, mafi akasari hotunan da ya shafi wajen aikinsa ne. Haka kawai ta ji daɗi a ranta da bata ga hoton Nimra ba. Sai da ta kai kusan rabi ta tsamo hoton shi yana zaune a ofis a can Rasha sanye da light brown suit ɗin shi. Ba ƙaramin kyau ya yi ba. Kallon sama-sama ta yi tana ci gaba da kallon hotunan graduation ɗin shi da sauran mutane. Daga nan ta fara cin karo da hotunan Nimra. Ba shakka lokacin da take zuwa masa ne, wani lokacin ma da kayan bacci aka yi su. Wasu ma babu kyan gani. Haka kawai ta tsinci kanta da jan tsaki tana maimaitawa. A ƙarshe ta ci karo da nashi shi kaɗai sanye da farar riga armless na Puma da kwatansa fari. Hannunsa ya sa wani agogon Rolex mai kyau, idanunsa kuwa wani luxury designer na sunglass ne ya sa. Yana tsaye a bakin wata haɗaɗɗiyar beach, haka ta rinƙa juya hoton. Ta kalla ta sake kalla, domin kuwa ba ƙarya ya yi mugun kyau a hoton. Komai daga siffar na haɗaɗɗen namiji a wajen ya nuna ta yadda idanu ba za su iya kaucewa ba. Ta shagala dan daki-daki take bin sa da kallo kamar wacce bata taɓa ganin shi ba. Sanya hannunsa a kan fuskar ta ya sa ta ɗan firgita za ta juya ta ci karo da jiƙaƙƙen jikinsa da fuskarsa. Ya yi mata ƙaramar rumfa da nauyin shi. Har ya fito bata sani ba, shi ne ya ƙaraso ya ga me take kallewa a wayar nashi. Bata iya cewa komai ba tsabar bugun zuciya a yayin da ya karɓi wayar ya kalla ya ce, "Ashe wata za ta sha kwano. Wato har ma hoto na kika sa a gaba kina kallo ko? To bari ta kama ki kina falle min zaƙi kuwa kin san ba za ta bar ki ba. Dole ki bar gidan nan yanzun nan." Wani kunya ne ya takura ta sosai, amma sai ta yi ƙoƙarin danne shi. Tana kau da kai da fuska, shi kuwa kallon ta yake. Musamman da ya ga yanayinta yana neman sauyawa gaba ɗaya ta ruɗe. Ganinsa kamar a tsirara kawai sai towel. Sai daɗa tunkarowa da wayo a firgice ta dafa jikakken ƙirjin shi don ta hana shi sauka a kanta gaba ɗaya. Amma saukar lallausan hannun nata ya sa shi wani lumshe idanuwa ya saki ƙaramin nishi, ita ma ta kasa ɗage hannun. Tsaba yadda kwarjininsa yake neman dama mata lissafi. Juyi ya yi mai kyau da ita ta faɗo kan shi a tsorace ta ce, "Yaya Mohan," ya ce, "ki min shiru," yana daɗa matso da mazaunanta da dukkan hannun shi. Da ya zagaye ta da shi ba ta sanya za ta yi ba idan zai yi kissing ɗinta, saboda abin da ta fi tsoro kenan, kuma ta kula da shi wannan lokacin wani irin yanayi yake binta da shi na kallo. Ƙarfin gwiwa yake ji na ya aikata wani abun kamar yadda zuciyarsa take ayyana mai. Hankalinsa ya fara tashi sai ya daure ya ɗago ta zaune tare da ita a jikin shi. Kanta ta sunkuyar, ta san dai ba kaya a jikin shi sai wannan towel ɗin. Lura da hannunta da yake kan gashinsa ne ya sa ta ji ƙamshin shower gel ɗin da ya gauraye mata hanci. Shi ko wani mummunan daɗi abin yake masa da shike yatsun nata ƙanana ne, sai abin yake mugun shigarsa. Ko a jikinsa ya matso ta daidai yana daɗa kallon fuskar nata ido da ido.
Saukar da hawayenta a hannunsa ya sa ya ɗago fuskarta. Bai yi wata wata ba ya sauke mata ɗan ƙaramin peck a lips ɗinta ya ce, "Wannan ne me kuma, ke baki gajiya da kuka ne?" Ta daɗa sake masa hawayenta tana neman ƙwace kanta, kunya yana ta magana. Kunnenta ya bi da wani irin magana da yake mata daɗi, ta ja numfashi ta fitar. Ta ce, "Ni fa yunwa nake ji." Ya ce, "A ni ma yunwa nake ji, mai zaki bani?" Dafi ya faɗa hakan, ita ma da bi ta fassara. Saurin kukan nata ta ƙara tana sangarce mishi cikin yanayin shagwaɓa mai kashe jiki wanda bata san tana yi ba, hakan shi kuma ba ƙaramin shigarsa yake ba. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ai babu abincin." Kunnensa ya kawo daidai lips ɗinsa ya ce, "Ban ji ba." Kamar ba za ta amsa ba ta tsuguno dab tana ɗan ajiye kanta kafaɗar shi ya ce, "Oya, ina jinki." Ta ce, "Dama abincin ne kuma shine Anti Nimra ta zubar, wai ba za ka ci ba." Ya taɓa baki nan ya ɗaga kai gaba ɗaya ya ce, "To ya kenan? Shikenan dan ta zubar sai na zauna da yunwa? Wato kin samu na ce zan ci shine za ki ja min rai ko?" Jin yadda yake shafo fuskarta. Ta yi saurin cewa, "To zan sake maka wani yanzu." Ta maƙale wuya ba don ya so ba ya sauke ta, ta buɗe ƙofar ta fita. Har wani haki take, duk a jike take jin kanta. Amma hakan ya sa ta sake komawa kicin ɗinta ta sarrafa masa kuskus jollof cikin minti 15 ta haɗo ta kawo mishi. Ta sha mamaki da ta ga har yanzu yana shiri. Wani roll ɗin ne ma a cikinsa kamar ya sake wanka. Ta ce, "Ga abinci ya." Ya bi ta da ido. Tana ajiyewa ta yi waje ita ma don ta kintsa kanta. Ko cin abincin bai yi ba don kuwa lokacin ya ɗan ji ana neman 5 saura na yamma. Raspberry juice ɗin shi mai sanyi ya kwankwada, ya sanya kayansa ya fito very gentle. A kan gado ya same ta bata sauya kaya ba, duk da dama ta sauya inner wears ɗinta. Daga bakin ƙofa ya ce, "Ki same ni a waje yanzu." Kafin ta ji ta amsa har ya bar wajen, don haka ta miƙe. Wani light purple hijab ne ta ɗauko ta sakaya daidai ta fito ta same shi. Tsadaddiyar Bentley ce haka mai kyau, ba ta taɓa ganinsa da motar ba sai yau. A ciki suka fita tare da tafiyar kusan minti 30 sannan suka sauko a wani waje mai taken Muslim Women Foundation. A nan kawai jajirtattun malamai ne na addini mata da maza wanda suka karanci ta kowane ɓangare. Kusan kowane state suna da makarantun da ke koyar da yara da manya daki-daki bisa shekarunsu. Makarantar na koyar da zallar ilimin addinin Musulunci ne, sai ɗan kaɗan daga na zamani da bai fi English, Maths da kwamfuta ba. Tare da ita suka shiga ofis ɗin, tana ji ya yi bayanin sai ya siya mata fom ɗin ya cike mata. Bai tsaya tambayar ta ina take a karatu ba, daga izin farko ya sa ta shi kam. Sai da aka zo mata interview a wani aji malamin ya gane cewa ta yi karatu kaɗan, ba ta dai nisa sosai ba ne. Sannan haddata alamar tana bita shi sai ya sa aka mai da ita aji biyu, akan washe gari za ta fara zuwa. A sashin matan aure take, kalar hijabin da za su sa pink ne, kuma duk ƙarshen sati ne, wato Asabar da Lahadi. Daga ƙarfe 9 na safe zuwa 12 na rana, sai sauran ranaku da yamma 3 zuwa 5:30. A ranta hakan ya mata, amma ta so a ce ta shiga university ita ma ta fara karatun kamar yadda 'yan uwanta. Amma da shike ta san hakan yayi niyya sai bata ce komai ba. Da kamar zai kai ta gida wajen su Hajiya Mama su gaisa, amma sai ya fasa. Haka ma tana ji suka je A Maitama ya siya mata duk abin da take so na ci da sha, amma ko ƙofar gidansu ba su leƙa ba. Suka bar wajen. Tun hanya ya je ya gaya mata gobe za ta fara zuwa Islamiyyar, don haka ta tsaida lokacinta har su kai gida. Kowa site ɗin shi ya nufa, Nimra shiru ba ta dawo ba. Abincin da ya siya mata da kayan makwalashenta ta ci kaɗan ta ajiye sauran. Yau kan ba batun shiga kicin, dama makanta take yi, sai dai shi idan zai yi wahalar da ita ya sa ta. Jin shirin ya yi yawa ta kawo cewa ko ya fita ne, ɗan zamanta a nan har an kira sallan magariba. Bayan ta yi alwala ta yi sallah, sai ta sake sauya kaya zuwa tirikata gown ɗinta mai short da yankakken hannu. Ganin har sauran abincin ya fara kuma a wajen yasa ta ɗiba ta yi waje da shi za ta kai kicin ta ajiye. Tana ajiyewa tana juyawa suka haɗa ido da Nimra da ƙawarta Jamila sun wani sha ɗaurin gaba kamar hajiyoyin Ikko. Da sauri ta kau da kai sabida bugun da ƙirjinta ya mata. Bata daka mata tsawa ba, amma kana gani ka kasan haushin abubuwa da yawa ke cin rai, musamman yadda ta ga ɗazun sun lume a ɗaki. Ta ce kawai jibe ta suka yi mata kallon sama da ƙasaita da Jamilan ta ce, "To annamimiya, munafuka, karuwa banza, me kika je kika faɗa masa a kaina kuma? Na hana ki ɗora masa barbaɗe, kin kai masa jikinki ko? Wai ke me kike taƙama da shi?" Jamila ta ce, "Fallin balaga mana. Ai da sun ga namiji sai su birkice." Wani tsaki ne ya kubce mata na bazata ta ce, "Ni fa zan wuce ɗaki. Idan tambaya za ku yi ai sai ki je ki tambaye shi, ni ba ruwana." Nimra bata sha mamaki ba don ita dama abin da take jira kenan. Ta amsa mata magana ta samu damar aiwata abin da ya kawo ta. Ta haka ta matso ta tare ƙofar tana ta ficewa. Tana cewa, "Kwantar da hankalinki, daga yau ai ba za ki sake samun bakin magana ba ma. Bari kafar zuwa karuwanci ɗakin mijina. Yau duk ƙaryarki zai ƙare." Jamila na gefe ta naɗe hannu a ƙugu tana cewa, "Ƙwarai kuwa." Nimra hannu ta sa tana shirin zare wuƙa daga stand nan Banafsha ta firgita za ta sa ƙarfi ta wuce. Ta turo ta da damƙo hannunta suka shiga kokawa. Gaba ɗaya Jamila ta shiga taya Nimra tana kamo ta akan za su yanka ta da wuƙa da ke hannunta. Ita dai bata yi ihu ba, bata yi kuka ba, amma ta firgita sosai ganin da gaske Nimra take. Za ta fa iya zaro wuƙan ta caka mata. Ya sa ta manna mata cizon da sai da wajen ya shiga sosai ya lutso har ya yi ja. Bata jira bata iya daurewa ba ta fasa ihu a yayin da ita ma Banafshin ta samu ta kubce ta sa gudu a firgice za ta haura sama. Haɗe da zafin cizon ya sa Nimra haukacewa ta ce ma Jamila ta tsaya nan. Jin shiru suke tunanin su ga su kaɗai ne a gidan. Wuƙar ta rarumo ta biyo ta da shi a guje ta yi saurin shiga ɗakinta ta rufe. Karkarwa take har jikinta ya yi sanyi. A ƙasa ta sulale cikin tsananin tsoro tana jiyo yadda Nimra ke zazzago barazanar kashe ta a bakin ƙofar idan ta sake ganin ta a ɗakin Mohan. Duk tana haka ne don ta razana ta sosai don ta san da gaske take yi. Ba za ta taɓa barinta ta zauna lafiya a gidan ba. Ai kuwa ta san ƙaramar yarinya ce za ta gaji ta gudu wata rana har burinsu ya cika. Ganin tana daɗa firgita ya sa ta lallaɓa ta ɗauko wayarta. Ba ta taɓa dialing ɗin lambarsa ba sai ranar da shike aikin yake yi kusan ringing biyu ya yi mai kyau sannan ya lura. Ya faɗa wani magana ya faɗa a miƙe ba tare da ya ɗaga wayar ba ya fito a gurguje.
Saurin saukowarsa ya sa Nimra ta yi saurin saka wuƙar a cikinta, ta koma gefe ta ɗaure fuskarta tam tana surutai tana harhaɗa magana. Bai sha mamaki ba, dama shi ya san haka kawai ba zai ga kira ba. Bai ce komai bai buga ƙofar ba ta buɗe ba, ga shi ɗinsa na ɗakin. Hakan ya sake komawa da sauri don ya ɗauko. Ita kuwa Banafsha da ta ji shiru bai ɗaga kiran ba, ta shiga tara kayanta ɗan jakarta. Ta nan ta fashe da kuka sosai tana jin wani irin karyewar zuciya. Dama hijabin da ta yi sallah ta dawo ta kwaɓe ya rufe fuskarta tsabar ta damu. Yana buɗe ƙofar ya same ta a rakuɓe a gefe gwanin tausayi. Cikin wani irin yanayi ya ce Banafsha. Ta ji daɗi a ranta da ta ji sautin muryar shi, amma ba za ta iya tasowa ba yadda take ji. Ai gidan nasa ba aljanna ba ce, ita sam ta gaji don tamkar prison haka take zama da Nimra. Lokacin da take samun kwanciyar hankali sai lokacin da take doje mata ba ta bari su haɗu. Yanzu kenan ita ba ta da wani ‘yanci a gidan mijinta. Duk yadda ta so ta daure ta kasa, yana tallafo ta. Daga ƙasanta ta faɗa ƙirjinsa ta sake masa wani fitinannen kuka. Haka kawai ya ji ya razana da yanayinta, musamman ma da ya ga yadda idanunta suka kumburo suka yi ja. Kafin ya sake tambayar ta, ta ce dan Allah ka kai ni gida yaya. Ai kashe ni za ta yi, ni ba na so na mutu a nan wajen. Ka ji dan Allah ni gida nake so. Ta daɗa fashewa da kuka. Ya riƙo hannunta karkarwa take sosai sai ya kasa cewa komai yana ƙoƙarin nutsar da kansa. Nimra Jamila ta je ta samu irin ta je ta aiwata ƙaryar da suka shirya za su faɗa don kar ma ya saurari abin da Banafshan za ta ce a nan gaba. Daurewa ya bai tambayi kowa ba daga cikinsu, ya jawo hijabin da ta sa shi a juye ya ce babu wanda zai kashe ki. Ya zara hijabin ya ce za ki kashe kanki ne. Jaka hannunta ya watsar a ƙasa, jawo ta yayi za su fita tare. Nan Nimra ta samu ƙarfin gwiwa buɗe baki ta yi magana. Mistake ɗaya ta yi da ta ɗaura hannunta za ta jawo Banafshan daga cikinsa, don kuwa bai ɓata lokaci ba ya ta ƙarƙare ya juyo ya ɗaura mata wani lafiyayyen mari. Sai da wajen ya ɗauki shiru, shi dama abin da yake gudun mata kenan, amma yau jiya ba zai iya haƙura ba tana taɓa yarinyar nan. Ya ce ma Banafshan ta bar wajen, ta jira shi a ɗakinsa. Da gudu ta haura ta firgita, don haka ta dunƙule waje ɗaya, ta shiru tana shashsheka. Wani kallo da ya jefa ma Jamila sai da ta haɗiye yawu a sukwane ta bar masa gidan shi. Haka ita ma uwar gayyar bai ƙyale ta ba, ya buɗe baki ya ce. Ya buɗe baki ya ce ya sake ta ne kawai bai faɗa ba, amma yadda ya razana ta da kalamansa ya sa ta ta firgice fiye da yadda ta firgita Banafshan da ƙafarta ta fice ta bar masa gidan shi. Da shike ransa ya ɓaci sosai, can sama ya je guest room ya kwanta rubda ciki, bai sake dawowa ba sai da ya tabbata ta yi bacci. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.